Masu kallo, barkanku da warhaka. Kawo yanzu adadin tsofaffi a ƙasar Sin ya riga ya kai miliyan 320. Saboda haka wani tsarin da ya jibanci hidimomi ga tsofaffi yana samar da sabon kuzari ga ci gaban tattalin arziki na ƙasar. Cikin shirinmu na yau za mu yi ƙarin haske kan wannan batu. A halin da ake ciki yanzu, adadin darajar tattalin arzikin da ya jibanci hidimomin da ake samarwa tsofaffi a ƙasar Sin ya kai kusan dalar Amurka triliyan 1, adadin da ya kai kaso 6% na daukacin GDP ƙasar. Kuma an yi hasashen cewa adadin zai kai dalar Amurka triliyan 4.4 a shekara ta 2035, kana zai kai kaso 10% na daukacin GDP ƙasar. Rahoton aikin gwamnatin ƙasar Sin da aka gabatar a bana ya jaddada cewa ƙasar Sin za ta aiwatar da shirin kyautata rayuwar tsofaffi a faɗin ƙasar, musamman ma a ƙauyuka. Kana za a bayar da rangwame ga tsofaffi nakasassu yayin da ake samar musu da hidimomin da suke buƙata. Haka zalika, rahoton ya bayyana cewa ƙasar Sin za ta ci gaba da yin ƙoƙari domin kyautata manufofin samar da kayayyaki ga tsofaffi da hada-hadar kuɗin da ke shafar kulawa da tsofaffi da kuma yawon shaƙatawa na tsoffin. Madalla, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wang cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.